الحمد لله العظيم المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وبلغ رسوله الكريم الذي أرسله إلى الثقلين الجن والإنس بشيرا ونذيرا، ونحن على ذلك من الشاهدين. والصلاة والسلام على خير عباد الله أجمعين، سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya muna ni'imomi masu tarin yawa, wanda a cikin waɗannan ni'imomin nasa ya ƙaddarci haɗuwanmu a cikin wannan masallacin, masallacin Abdurrahman ibn Auf, ba don komi ba sai domin halartar walima ta ƙaruwar ‘ya da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma shehin malaminmu, yadda an ka naɗa ma suna Zainab Filabri Garba Alkanci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan yarinya Allah ka yi mata albarka. Nana Khadija ko? To da Allah a yahi mini. Nana Khadija Filabri Garba Alkanci. Allah Maɗaukakin Sarki ka yi mata albarka. Mahaifiyarta kuma Allah ka ba ta lahiya. A kamin mu fara nasiha, ya ku iyayena mata masu albarka, akwai wata ƙa'ida wadda ya kamata in tunatar da ku. Nan muna cikin masallaci, ɗakin Allah mai girma. Babu ɗakin da ya daraja wannan ɗakin. To kuma shi masallaci yana da wasu ƙa'idodi da addini ya gindaya ga duk wanda ya zauna ciki nai. Shi yasa musulunci ma kai nai ba batun surutu ba wai wanda bai da amfani. Ciniki, waya ga ta wayan ga wani cikin masallacin ga, sai in ce, "Mallam Aliyu, nawa ka sayi?" Sai ya ce, "Na sayi 100,000." In ce, "Na sayi samma." Wannan cinikin ɓatacce ne a addinin musulunci, bai yi ba. Saboda mi? Saboda an yi shi a ɗakin Allah cikin masallaci. Shi kuma ciniki a cikin masallaci haramun ne. Don haka ko da maganar da adda amfani, wagga magana ta kasuwanci tana za ta amfane shi, za ta amfane ni, musulunci ya ce bai halatta ai ba. To ya kika tsammani ki zauna cikin masallaci ki yi surutun da bai dace ba? Haka ya ku iyayena masu albarka, mu kiyaye wannan ka'idar. Muna cikin ɗakin Allah, ana karanta wani abu na littafin Allah, ana darasin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Don Allah mu saurara, mu saurari saƙon Allah maɗaukin sarki. Allah ka ba mu ikon yi. Ina roƙon Allah abin da zan faɗi, Allah ka bani ikon faɗin daidai, da ku da za ku saurara da ni kenan, Allah ka ba mu ikon aiki da daidai. Ya ku iyayena masu albarka, haihuwa ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, wadda Allah Maɗaukakin sarki yake yi ga wanda ya ga dama a cikin bayansa. Wani Allah yana ba shi haihuwa, wata Allah yana yi mata ni'imar samun haihuwa, wata kuma Allah Maɗaukakin sarki yana jarabtar ta da rashin wannan ni'ima. Da wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba ni'imar haihuwa, da wanda Allah Maɗaukakin sarki bai ba shi ni'imar haihuwa ba, duk a saurara da Allah, yanzu mun ka ƙara magana. Da wanda Allah ya ma wannan ni'imar, da wanda Allah Maɗaukakin sarki bai yi ma wannan ni'imar ba, duk gabaki ɗayansu suna akan wani tsari na Allah wanda ake kira jarabawa. Jarabawa ce ta Allah ya baka ɗa, jarabawa ce ta Allah Maɗaukakin sarki ya yi mi, ya hana ma ɗa. In Allah ya baka ɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance ka da wata ni'ima wadda wani yana can yana biɗarta, Allah Maɗaukakin sarki bai bashi ba. Don haka haƙƙin da ya rataya a kan wadda Allah ya yi ma ni'ima ta samun haihuwa shine abu na farko ta gode ma Allah Maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima. A saurara da Allah. Da yawan mu iyayena akwai waɗanda Allah ya musu wannan ni'ima ta samun haihuwa, amma ba su ko ganin ta ni'ima. Dama malamai suna cewa an ni'ima majahula illa idza fuqidat. Ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki yake yi ma bayi nai, da yawan mu mun jahilci wannan ni'ima sai mun rasa ta. Wallahi yanzu wani sai ka samu Allah ya yi mata ni'ima ta idanu, amma wallahi ita ba ta maganin Allah ya mata hikima.
Wata Allah ya yi mata ni'imar ƙawahu, amma ba ta ko tsayawa ta yi tunanin cewa ke Allah ya bani ƙafa. Wata tana can Allah bai ba ta ƙafa ba, ba ta ma wannan tunanin balle ta gode ma Allah. Wata Allah ya ba ta ni'ima ta ji, ba ta ko ganin cewa ni'ima ta. To dama malamai suka ce da yawan ni'imomin Allah mu ‘yan adam muna jahilta su sai in mun rasa su. Wanzu wata Allah ya bata ni'ima ta haihuwa, wallahi bata ko ɗaukar ta ni'ima, wadda ko wallahi haihuwa ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah maɗaukin sarki ya ƙaddarce ki da samun ciki, ki cikin na haye wata 9, Allah yana reno nai, yana kiyaye ki da ke da ɗan da a cikin cikinki, duk Allah yana kulawa da ku, duk Allah bai gaji ba. Allah maɗaukakin sarki ya yi miki ni'ima, abin da a cikin cikinki haihe shi lahiya lau, baki mutu ba. Don Allah kuna iya ƙidanya matan da sun ka mutu wurin haihuwa ko cikin shiyan minannata? Allah ya miki wannan ni'ima, ki haihi yaron lahiya lau, ke lahiya shi lahiya, ko ke lahiya ita yarinyar da ke haihuwa lahiya. Kuma duk wannan wata ba ta ganin cewa Allah ya mata ni'ima. Da haka haƙƙi na farko da ya rataye ga wadda Allah ya ba ni'imar ɗa ko ɗiya shine ta san cewa Allah ya yi mata ni'ima. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu ikon gode ma ni'imomin da ya muna. Akwai wasu haƙoƙi wadda waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya rataya ma duk wadda Allah ya ba ni'imar ɗa. Haƙƙi na farko, ya ke wadda Allah maɗaukakin sarki ya ba ni'imar ɗa, shine Allah maɗaukakin sarki ya rataya miki yi ma wannan yaron addu'a da fatan alkhairi. Yana daga cikin abubuwan da matanmu na Hausawa suke sakaci da shi, shine yin addu'a ta alkhairi ga 'ya'yanmu. Tsakani da Allah, da yawanmu in mun buɗe baki za mu yi magana ga 'ya'yanmu, wallahi da yawan mu ba alkhairi yake hitowa ga bakinmu ba. Wata wallahi ba ta da aiki tsakaninta da ɗiyanta illa ke shegiya, ke ƴar iska, ke ƴar kaza kaza. Kai, Allah dai ka ɗebe miki wanci, Allah ka wallahi wannan maganganun da kuke yi wallahi suna sa Allah maɗaukin sarki ya zare albarkar da ya sa ga wannan ni'imar da ya muku. Allah ya baki yaro, haƙƙi na farko da Allah ya rataya miki shine ke mai addu'a. Nana Maryam alaiha salam mace ce wadda ta yi annabi daga cikin manyan annabawan Allah. Idan kuka bibiye kissarta tun lokacin da mahaifiyarta ta haihe ta, kai ba ma ta haihe ta ba, tun lokacin da tana cikin ciki mahaifiyarta take addu'a, Allah ka sanya mu wannan yarinya albarka. Wallahi Nana Maryam ta yi albarka ku. Malamai suka ce babu addu'a wadda take tasiri a wurin Allah kamar addu'an mahaifiya ga ɗanta. Akwai wani bawan Allah wanda an kai a tarihi wanda ake kira Julaibibi, ko kuma wani wanda ba wannan sunan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, yake cewa babu yara waɗanda suka yi magana lokacin da suna cikin tsumman goyo illa yara guda uku. Daga cikin waɗannan yaran akwai wani yaro wanda wata karuwa ta haihuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ne ya kasance daga cikin Banu Isra'il. Wannan bawan Allah a lokaci ne ba a san wani mai bauta Allah iri ne ba. Saboda tsananin bauta Allah sai da ya kai ga shi yana ganin zama cikin gari saɓon Allah mana ya kai. Saɓon Allah ya yawaita, duk inda ya fita yana ganin ana saɓon Allah. Ya ga bari ma ya ƙaurace ya koma daji inda yake shi ɗai bai ganin kowa, daga bautar Allah sai bautar Allah. Dare da rana sallah ya kai, in rana ta yi ana azumi, in dare ya yi ana ƙiyamun laili, ko yaushe ana cikin ibada. Wannan bawan Allah wata rana sai mahaifiya ce ta zo domin ta kawo mai abinci wanda ta saba kawo mai. Kun san tausayin ɗa da mahaifiya. Ta zo ta kawo mai abinci, ko da ta zo a wannan lokacin ta yi sa'a yana cikin sallah. Sai ta ce, ya kai wane, ta kira shi da suna nai, yana cikin sallah. Sai ya tsaya ya ce, ya rabbi ummi wa salati, ya Allah ga mahaifiyata tana kirana, gashi kuma ina gabanka. Sai bai ansa ma kiran da mahaifiya ta yi mai ba. Mahaifiya ce ta aje abincin ta koma a fusace, abin ya yi mata zahi, bata ji daɗi ba. Gobe ta ƙara dawowa, ta kira shi, ko da ta dawo kuma ta ƙara yin sa'a yana cikin sallah. Ta ce, ya kai wane? Sai ya ƙara cewa kamar yadda ya ce jiya, ya rabbi ummi wa salati, Ya Allah, ga mahaifiyata tana kira na, gashi kuma ina gabanka ina yi maka ibada. Sai bai karɓa ba. Mahaifiyar tashi kuma abin bai mata daɗi ba, ta aje abincin ta koma. Rana ta uku ta ƙara dawowa, ta ƙara kira ne, kuma ko da ta dawo ta ƙara yin sa'a yana cikin sallar. Ya ƙara maimaita abin da ya ce shekaran jiya, ya ce, ya Allah, mahaifiyata ga kuma ina gabanka ina sallah. Sai ta ce, kai wani, Allah ya haɗa ka da makircin mata. Ya ku iyayena masu albarka, ku ɗan fahimci wani abu a cikin wannan kisa. Don Allah, abin da ta cin mai yana aikatawa sabon Allah ne? Akwai inda sallah ta taɓa zama sabon Allah? Allah wa yake bauta ma. Amma mahaifiya ce ta yi mai addu'a, ta ce Allah ya jarabce ka da makircin mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, sai wata karuwa daga cikin karuwan Bani Isra'il, an zauna cikin gari ana hira, sai an ka ce, kai, madalla da wani, ai mutumin kirki na, ai babu wanda ya ibada ce a cikin mu, ai kaza ai kaza, mutumin kirki, dan mutumin mutanen kirki, yana bauta ma Allah tsakani da Allah. Sai karuwan nan ta ce, kai, ku saurara ku jiya, ni na rance da Allah ina iya mai makirci. Sai sun ka ce, a'a, ke ko baki iya, wannan mutum mai bauta Allah, mai jin tsoron Allah, mai takawa, zaki iya makirci? Ta ce, wallahi ina iya mai. Sun ka ce, to bismillah, ta yi ki. Ta kama hanya ta daji inda bukka ce take, inda yake bauta Allah. Bayan ta isa wurin, ta neme shi yayi zina da ita, ya kiya. Duk makircin ta za ta yi, amma ƙin zina da ita. Bayan ya koma cikin bukka tai, sai ga wani makiyayi ya dawo daga wurin kiyo, sai ta nemi wannan makiyayin ya yi zina da ita a daidai inda bukka wannan bawan Allah take. Makiyayin ya yi zina da ita, ta ce ta ci gaba da renon cikin ga, sai da ta haye cikin nan, ta zo tsakiyar kasuwa ta ɗaga yaro, ta ce, kun ga yaron ga? Ta shelanta, kowa hankali ne ya dawo zuwa gare ta. Ta ce, na rance da Allah, wani ya yi min ciki, ya yi zina da ni, na haihe shi. Mutanen gari hankalinsu ya tashi. To dama malami mutane suna ƙiyayya da shi. Duk wanda ke waɗa ma gaskiya, wallahi cikin ranka baka so ne, sai dai imani ka sa ka so shi. Yanzu wata taga ta ke kuskure, ta ce, wance, ki ji tsoron Allah, sai ke ji zafi cikin zuciyarki. Amma imani shi zai sa ki aje wannan abin da kike ji a cikin zuciyarki. Mutane sun kai gangami, an ka sheƙa da gudu, an ka same shi cikin daji, an ka ƙone bukka ce. Abu na farko, an ka kama shi tun cikin daji, aka bugu ne, sai da an ka kawo shi cikin gari, an ka ɗaure shi, an ka ce sai an kashe shi. Za a kashe shi, sai ya ce, to don Allah, kamin ku kashe ni, ku yi mini uzuri in yi raka'a biyu in gaida ubangiji na. Sun ka ce, bismillah, ba mu hana ka bauta Allah, bismillah, ka bauta ma Allah. Ya tashi ya arwalla, ya yi sallah, ya ɗaga hannu ya ce, Allah, ka ga abin da nake ciki, Allah, ka mini mahita. Za a kashe shi, sai ya ce, to ku kawo min yaron da an ka ce na haihuwa in gane shi. An ka kawo mai yaro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai wannan bawan Allah ya ɗauki ɗan yatsa ne yadda ke cikin yaron, yana bugun ciki ne, sai ya ce mai, man abuka, wane ne babanka? Sai yaron ya buɗe baki ya ce, wane makiyayi shine babana, ai yayi zina da mahaifiyata lokaci kaza bayan bukkaka. Sai mutanen gari sun ka saurari abin da yaron su ya kai, sun ka ce, subhanallahi, ya hankuri ne, wallahi ba mu sani ba, ba sani abba su yi ba, addu'an mahaifiya ta ce ta kama shi. Ki bibi yadda addu'a take tasiri. Ba sabon Allah ta cimma yana yi ba, bauta ma ubangiji ta cimma yana yi, ta yi mai irin wannan addu'a. To ke da yaron ki wasa ɗai yake, ke ce shege. Don Allah, kina son ya zama shege ko ke ce mai ɗan iska? Ta bakin Malam Nasir dazu ya ce, to da ke da uba ne kuwa iskar. A to shi iska ya yi shi ko kun ga ke ce ɗan ɗan iska na, to sai dai in ke da baba ne ya iskan. So don Allah a kiyaye lafuzzan da ake amfani da su ga 'ya'ya, a kama yi ma 'ya'ya lafuzza na kirki. In za ki yi ma yaron ki addu'a, in yayi laifi, mai addu'a da fatan alkhairi. Akwai kissa mashahuriya wanda babban malami a wannan ƙasa yake basuwa, Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Kissa ɗaya daga cikin makaranta Alƙur'ani wanda dai yanzu a duniya babu wani makaranci Alƙur'ani wanda al'ummar musulmi sun ka tasirantu da karatu nai iri nai, shine Abdurrahman As-Sudais. Mahaifiya ce take ba da labari, ko kuma shi yake ba da labari, ya ce wata rana lokacin yana ƙarami, mahaifiya ce za ta yi baƙi, Sai ta zauna ta shishshirya abinci kala-kala. Ta shiga cikin ɗaki ta yi wanka. Shi ko wannan lokacin yana koyar da rahe da tashi. Kun san yaro a wannan lokacin yana da matsananciyar ɓanna. Ya zo ya samu abincin ga, ya haɗa magi da gishiri, ya ɗauki shinkafa ya zuba cikin ruwa. Duk abin da mahaifiyar ta tattara domin tarbon baƙinta ya halaka komi, ya lalata komi. Tana hitowa daga cikin wanka sai ta dibe shi, gashi jina-jina, ya ɓata komi, ga wahalar da ta yanzu kuma babu lokacin da za ta tanada wani abu ga baƙinta. Sai da ta kawo wuri ne, ta ɗaga hannu ta bashi fiya da mari, ce, "Allah kai ma albarka." Ta ƙara ɗaga hannu ta mare shi na biyu, ta ce, "Allah ka sa ka zamo mahardaci Alƙur'ani." Ta ƙara ɗaga hannu ta bashi fiya, ta ce, "Allah ka sa ka zamo limamin haramin garin Makka." Don Allah, duk waɗannan addu'o'in da mahaifiyar ta yi, don Allah bai kasance ba? Wallahi duk sai da Allah ya karɓe su. Ku kama yi ma 'ya'yanku addu'a da fatan alkhairi. Lokacin da yaro ya ɓata miki rai, yi irin wannan na mahaifiyar Sudais, kama shi, samu bulala, ki ɗaga ki mai bulala biyar, sai ki ce, "Allah kai ma albarka." Ki ƙara ɗagawa ki zane shi, ki ce, "Allah ka sa ka zamo irin Malam Filabri." Ke mai addu'a ta alkhairi, ba ki mai mummuna addu'a ba. Allah ka sa ya zamo irin Malam Filabri. Malam Filabri, yawa, Malam Filabri. Abu na biyu daga cikin abubuwan da suke haƙƙi akan mahaifiya ga ɗanɗanta shine ba shi tarbiyya. A saurara, a tarbiyya ta kasu kashi biyu. Akwai tarbiyyar da ba a samunta ko ina illa cikin gida. Akwai tarbiyyar da yaro bai samunta ko ina illa gare ki. So yanzu abu ya rataya akan ki, shin kina da halaye na kirki? Kina da halaye na gari? Menene kike koya ma yaronki? Wallahi ya ku iyayena masu albarka, ƴaƴanku suna tashi da irin halayen da kuke aikatawa a cikin gida. Yaro, ana samun yaro ya girma bai sallah. Ina ya koyo rashin sallah ta? Shine ya koyo shi ga mahaifiya ta. Ba ta tashi ta yi sallah azuhur cikin lokaci, ba ta sallar la'asar cikin lokaci, sai ana ƙarhe 5:30 ko ƙarhe 6 har da minti 10 sai ta yi arwalla, ta yi abin da Hillani ka ce ma ta gamiɗo, ta game azuhur da la'asar. Ba ta magariba da isha a cikin lokaci, sai lokacin da ana cikin dare sai ta haɗe. Ya za a yi yaron ki ya iya sallah? Ke koya mai. Akwai wasu tarbiyya waɗanda yara suke ɗoka gare ku. Lafuzzan da suke hitowa ga bakin yara suna koyo ne daga mahaifiya. Duk abin da kike yawan furta, shi yaron ki zai hita yana yawan furtawa. Wata rana na ce wata makaranta, an ce eh ma ɗalibai interview, sai an ka kira min wani yaro, sai ni ce mai, "Kai, mi sunanka?" Sai ya ce min, "Sunana Nura." Sai ni ce, "Mi sunan babanka?" Ya ce, "Sunana Nura Dambele." Wallahi Dambele ga sunan wani ɗan ƙwallo na. Dambele shi ya ji ana ce ma baba ne Dambele, to shi ya aza baba ne bai da wani suna na musulunci illa Dambele. So kun ga irin yara yadda suke tasirantuwa ga abubuwan da suke ganin iyayensu suna aikatawa. Abu na biyu, akwai tarbiyya ta makaranta. Tarbiyya ta makaranta, a saurara. Tarbiyya ta makaranta ba ta tahiya, ba ta yiwuwa sai da taimakon iyaye. A saurara. Shehu Abdullahi Gwandu ya kawo kissa ta wani yaro a cikin littafi ne na Masalihul Insaniya. Yake cewa akwai wani yaro wanda an kai ga tarihi. Wannan yaron ya taso yaro na mai tarbiyya. Iyaye ne lokacin da ya girma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun ka ɗauke shi sun ka sa makaranta. Amma sai dai akwai wani abu wanda mahaifi ne yake yi. Akwai kuɗaɗen da ake kai duk Laraba ta sati-sati, kuɗin Laraba. To baban nashi duk Laraba ta sai ya riƙe yaron ya ƙi towa makaranta, sai ranar Asabar sai ya tura shi. Wallahi daga ƙarshe da yaron nan ya girma, ya kan zama malami, amma ya zama, a yi hankuri, malamin banza. Shehu ya ce, menene ya sa wannan abin ya tasirantu? Ya ce saboda tasirin mahaifi ne bai biyan waɗannan haƙƙin da Allah ya ɗora mai na makaranta.
Shi kaɗai Allah maɗaukin sarki ya ɗebe ma karatun yaron albarka. To iyaye nawa yanzu in yaransu sun ka koma musu gida sun ka ce malam wani da malam wani sun yi mai abu kaza, suke goya musu baya, su nuna musu cewa malamansu akan kuskure suke, su yaran su akan daidai? Da yawa. Ni gani nan wata rana ina cikin makaranta, an tashi makarantar dare, sai wata mahaifiya ɗaya ta shigo cikin makaranta. Ina tsaye, sai ta zo tana tattalin ta ci min kwala. Wallahi abin ya bani mamaki. Ina tsaye ni dai ina kallon ta, ina ɗan ƙara ja da baya dan cikin dare na. Ta ce, "Kai Mallam Mubarak, na rantse da Allah baka da mutunci, baka da kima, kana ce." Subhanallah, wance mi an kai? Wai yara sun te sun ce mata na zazzage iyayensu. Ita kuma maimakon ta zo ta tambaye ni shin mene ce, ta je ta ɗauki maganar da yaranta sun kai mata cewa na zage iyayensu. Sau da haka ya ku iyayena masu albarka, tarbiyyar makaranta tana yi amma sai da taimakon ku. Wallahi duk abin da ake koya ma yaro idan ana ruguza shi a gidansu, wallahi abin ba zai tasiri ba. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata ku kiyaye. Akwai waƙoƙin zamani waɗanda kuke kunna ma 'ya'yanku, kuskure na. Waƙoƙin zamani sheɗanci na. Yaro za ka jin, akwai wasu yara ɗazu da nije na biyo zanna makaranta, niji suna ta wata waƙa ta da aka yi cikin TikTok. Ni ban ma iya waƙa ba, niji yaron yana ta miming. Wai sai da ni ce ni tambayi wani aboki na, sai ya ce mai ai wani babban mawaƙi wanda ake kira Ashake shi yayi wannan waƙar. Ashake, eh. To kila cikin gida in na ce ka kunna mai wannan waƙar ta Ashake, shi ko yaron har ya iya. In ka ji yaron yana miming waƙa ba, ba Turanci na ba, ba Hausa ta ba, wani yare na na daban wanda ni dai ban san ma irin yaren da yake yi ba, amma saboda a gidansu kila ana kunna mai abin, har yaron ya iya ya kwaikwaye shi. Da haka ku rinka ba yaranku, ƴaƴanku tarbiyya ta addinin Musulunci, sai Allah maɗaukin sarki ya albarkace su. Da waɗannan kalmomin nake cewa abin da ni faɗi yayi daidai, Allah ka sa mai albarka. Inda kuskure ya afku ko kuma tuntuɓen harshe, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mini, ya ba mu ikon gyarawa kuma ya shafe a cikin zukatanku. Hafsa da Khadija. Allah maɗaukin sarki ka albarkaci rayuwa Hafsa da Nana Khadija. Yawa. Da saura gaba ɗaya da sauran iyaye duk waɗanda adda yaya nan, Allah ka yi musu albarka. Mu ma kan mu Allah ka yi muna albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.